Fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Allah ya taimake mu. Bayan wannan kuma kun ga yau muna 19 ga watan Ramadan. Gobe ba mu cewa kuma sha, sai dai mu wuce nan ko mu ce 20. To kun ga in Allah ya kai mu gobe muna wuni na 20. Daga wannan wuni na 20, idan daren nan nashi ya zo na gobe, shine dare na nawa? Na 21. Wannan dare na yau da ke zuwa shine dare na 20. Wuni na 19 ya wuce. To da mun shiga wuni na 20, in ya zo ƙarshe, daren da ke zuwa shine wuni na 21. To wannan wuni na 21 shine cikin darare 10 na ƙarshen watan Ramadan. Daren gobe shine dare na ƙarshe na 10 ga watan Ramadan. To daga nan kuma mun shiga goman ƙarshe kenan, dare da wuni, dare da wuni na ƙarshe, wanda duk abin da muka yi nan baya ana buƙatar mu nunnunka shi, mu ƙara a can, mu ci gaba da yi na salloli da azkar da karatun ƙur'ani da sadakoki da sauran ayyukan alkhairi. Babu daren da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake sallar shi duka sai wa'annan dare na gobe zuwa ƙarshen watan Ramadan. Amma dukkan dare wasu sun zo suna cewa su suna son su gane ibadan manzon Allah don su yi koyi da shi. Suka zo gidan suka bincika, sai aka ce ai ga yadda yake sallar dare, ga yadda yake azumin nafila, ga yadda yake sha'anin aure. To sai suka ce kai, wannan ibada ta yi musu kaɗan. Ai shi manzon Allah ba abun gasa ba ne, an gafarta bai duk abin da ya yi, don haka mu kan sai mun ƙara. Sai ɗaya ya ce shi kan zai dinga kwana sallah, ya yi alkawali bai sake bacci da dare kullum. Shi ko ɗaya ya ce ya yi alkawali kullum azumi zai ta yi. Shi ko ɗaya ya ce shi ko ya yi alkawalin bayin aure saboda tsananin ibada rututu. To sai manzo Allah ya zo aka bashi labari, sai ya sauri ya zo masallaci, ya hau minbari ya huɗu ba, ya ce ku ne kuka ce kaza da kaza, to ku sani na hi ku sanin Allah, na hi ku tsoron shi, amma ina bacci da dare, ina tashi in yi sallah, ina yin azumin nafila, ina hutawa, ina kuma auren mata. Famar ragiba an sunnati falaysa minni. Don da bai bi tsari na ba bai tare da ni. To kun ga wannan hadisi ya nuna cewa manzo Allah bai kwana sallah. To banda goman ga na ƙarshe, goman nan na ƙarshe, yastagriquha bil ibadati laylan, yana nutse daren gaba ɗaya da ibada. Idan goman nan ta zo, manzo Allah ya yi ban kwana da iyali, ya ɗaura wandon shi, ya kuma ɗaura ɗamarar ibada, ya koma masallaci gaba ɗaya. To saboda haka za ka iya koma masallaci, zan iya koma masallaci mu shiga itikafi, sai mu je mu yi. Idan ba mu iyawa, to mun je kasuwa mun nemo waje Allah nahara ma'asha ko, to sai mu koma waje Allah laila kuma ibada. Wayannan darare 10 sun koma na ibada. An fahimta ko? Kana iya kwana sallah da zikiri da sauran ayyukan ibada? Ƙila ba zan iya ba. To mu yi ƙoƙari cikin daren mu ɗebi riba mai yawa, mu ɗauki lokaci mai yawa muna ibada. Kun ga tahajjud ɗin nan da ake yi, ka yi ƙoƙari ka zo a yi da kai. Idan ka zo aka yi da kai, aka fara har aka ƙare, to kamar ka kwana sallah ɗin. Daren da ya wuce baka fara ba, da wanda ya rage ka kun gama, duk za a rubuta ma ladan ka ci gaba da yin sallah a wannan lokaci. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun ribaci wayannan kwanaki, kuma mu roƙi Allah lafiya da zaman lafiya, mu roƙi aljanna. Ni dai ina bara kowa yayi addu'a ya haɗa da ni cikin neman aljanna. Kowa ya roƙa.
Muhammad.